Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau za ku ganni cike da farin ciki, ko ba haka ba? Yau za ku ganni cike da farin ciki. To, a cikin farin ciki nake. Ɗaya, biyu, uku, 1000, 2000, 3000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan rana Allah ya nuna mun subscribers ɗina sun cika 50,000. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Na yi wannan bidiyon saboda na nuna mutane farin ciki na, musamman jama'a ta waɗanda suka bani gudunmawa, suka nuna mun soyayya ta gaske, ba wai ta wasa ba, har suka sa na ga wannan lokaci subscribers ɗina suka cika 50,000. Na gode, na gode, na gode, na gode masoya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku da alkhairi. Kamar yadda ne muku alkawari, zan kawo muku wasu zafafan bidiyo, zafafan comedy interview ƙwaya biyu na murnar farin cikin subscribers sun cika 50,000. Insha Allah idan ban kawo muku wannan comedy a yau ba, to in Allah ya yarda zan kawo muku shi a gobe. Kuma sannan na yi muku wani albishir. In Allah ya yarda, kamar yadda nake yawan sakin comedy interview na a da, da ina yawan sakin sa akan lokaci, sai kuma yanzu na zo na daina saki akan lokaci. Abin da ya jawo haka ba zan dan gaya muku menene ya jawo haka. Abin da ya jawo na daina sakin comedy na akan comedy interview na akan lokaci shine yanzu ayyuka ne suka yi mugun sha mun kai, ayyuka ne suka yi min yawa sosai da sosai. To yanzu ina ganin lokaci yayi da zan gaya muku ayyukan nan nawa sun ja baya. So da so tari ma tashar nan da kuke gani ba a hannuna take ba, ba ma ni nake handling ɗinta ba, saboda ba da lokacin da zan yi handling ɗin tashar nan. To sai nake ba wani aboki na, sai yake kula da ita. Dawo ga aka ɗora muku abubuwa saboda ka aba tashar ba komai. To ba nake ɗora wannan abubuwan ba, abokina ne na bashi yana ɗora saboda ka aba tashar ba komai, kuma ku manta da mu. Yau duk da mun san ba za akwai amana, ba za ku manta da mu ba. To shine muke ɗora muku abubuwan ma za ku ga ba su shafi comedy na ba. To yanzu in Allah ya yarda, na muku alƙawari da ikon Allah, in dai ba wani abin ne ya ƙara bullowa ba, na dawo comedy interview duk sati. In Allah da ba zan gaya muku rana ba, amma duk sati zan yi iya bakin ƙoƙari na ga comedy ƙwaya ɗaya ya zo gare ku, comedy ƙwaya ɗaya ya zo gare ku in Allah ya yarda kowane sati. Na muku wannan albishir ɗin saboda yadda kuka nuna mun soyayya, subscribers na suka cika har 50,000. Na gode masoya, na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Kuma sannan ina so na ƙara jaddada muku cewa in Allah ya yarda comedy na su dinga zo muku a kan lokaci. To amma dan Allah dan Annabi ina neman wani alfarma a wajen ku, duk da na san kuna yi mun kuma na san za ku yi mun. Alfarma ba komai bace ba sai ku nuna mun, ku ƙara mun ƙarfin gwiwa idan comedy na ya fara fitowa. Kusa ta ina nake so ku ƙara mun ƙarfin gwiwa? Ku dinga yi min like. Ina da comedy da sun ga akalla ba ƙasar mutum 250,000 sun kalla. To amma ina ganin wani abun mamaki, sai in ga liking baya wuce 3,000, sai in ga liking ƙwaya 3,000 a mutum 250,000 da suka kalla. Idan so samu ne in ga liking ko 50,000 ne. Ko ya kuke gani? Dan Allah duk wanda ya kalli bidiyo na, in dai bidiyon nan ya burge shi, ya danna min like. Haka zalika bayan wannan sai in ga nayi comedy, akalla ba ƙasar mutum 200,000 sun kalla. To amma sai in ga comment 200. Yanzu dan Allah dan Annabi, mutum 200,000 sun kalla, ba zai yi na samu ko comment 3,000 ba ne? To dan Allah ina so duk wanda ya kalli comedy na, wa'inda za su fara fitowa daga gobe in Allah ya yarda, duk wanda ya kalli comedy na ya danna min like. Idan na samu liking a idan na samu viewers 200,000, dan Allah in ga liking 100,000. Dan Allah ba dan ni ba, in ga liking 100,000. Idan na sami viewers 200,000, to dan Allah na ga comment 50,000. Dan Allah masoya ku yi min wannan alfarma. Na gode, na gode, Allah ya bar mu tare. Saboda haka dole ne yau ne muku kafce a kafta.